'Yan uwa, yana so mu saurari wannan bidiyo da ni da ku, sannan kuma ku saurari abin da zan ce da kunnen basira. Tana iya yiwuwa mu amfani junanmu, mu kuma ƙara wayar wa junanmu da kai. Mu kalla tare da ku.
Tafiyar Tatsine sun aika goron gayyata, sun aika wato goron zawarci zuwa ga shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Abin da yasa suke son a yi wannan tahaluf, suke neman goyon baya ko suke neman maja ko suke neman ƙawance da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, shine suna tsoron wani abu zai iya faruwa. Suna tsoron wani abu zai iya faruwa. Wato suna so su yi aiki da maganan nan ta Malam Bahaushe, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, wai ka shafa wa naka ruwa. Sun ga akwai waɗanda suka yi yunƙurin yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ga yadda Allah ya yi da su. Sun gani, tarihi ya rubuta ya ajiye. Akwai waɗanda suka zare takobi za su yaƙi abinda manzon Allah ya faɗa, za su rusa ingantattun littattafai da suka adana maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga tozartawar da Allah ya yi musu, ga irin wulaƙantarwar da Allah ya yi musu.
Bayan sauraron wannan bidiyo da na sanya mana, na san tunaninnika da yawa za su bijiro a kwakwalen mutane. Amma ni abin da nake so na magana a kansa cikin maganganunsa abu biyu ne zuwa guda uku. Abu na farko shine ya ce da fara dai kadiyar akan masussuka ne da kuma 'yan ƙur'aniyun. Yake cewa wai suna kai goro ko sun kai goron zawarci zuwa ga shehunan ɗariƙu. Me yasa? Suna neman tahaluf, wato goyon baya, ko kuma suna neman haɗin kai, ko suna neman taimako. Domin, in ji shi wannan mutumi kenan duk a cikin maganansa, domin me? Domin sun ga yadda ta kaya da waɗanda suka yaƙi sunnar Annabi. Wato wai za su yi amfani da maganar Bahaushe da yake cewa idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ka shafa ma naka ruwa. Abin da zan ce kuma a nan shine, idan abin da Masussuka yake tamkar ko kuma kai goron zawarci ne ga shehunan ɗariƙai, to sai mu ce kafin Masussuka ya yi, Izala ta yi, Wahabiyya ita ta fara. Domin kowa ya gani Balalau shi ne wanda ya fara fitowa ya kai goron zawarcin Izala ga sauran ƙungiyoyin Musulunci domin taimakonsu don ganin an kauda ƙadiyyar Masussuka da kuma masu bin aƙidarsa. Wannan abu na farko kenan. Ashe Izala ita ta fara kai goron zawarci. Abu na biyu kuma da yake magana akan cewa wai ai sun ga yadda ta kaya da waɗanda suka yi ƙoƙarin yaƙa sunnar Annabi. Tambayar a nan, wani annabin, wace sunnar? Bawan Allah, wani annabin, wani sunnar kuke magana? Kuna nufin sunnar Ibn Taimiyya, ko kuna nufin sunnar annabin kun da iyayensa suke wuta, ko kuma sunnar annabin da ke sallah da mani a jikinsa, ko annabin da yake bin matansa tara a dare ɗaya, ko sunnar annabin kun da shedan aka cire maraban shedan a jikinsa, ko sunnar annabin kun da mala'ika ya makure ya ce masa ikra, ko sunnar annabin kun da yake shan giya ya faɗa a bola? Sai ku gaya mana wai wani annabin, sunnan wace annabin kuke nufi? Tabbas wannan annabin da na dawo da na zano sifofin shi, mu ba annabin mu ba ne. Annabin mu duka wa'annan abubuwan ba su tabbata a gare shi ba, baya da alaka da su.
In kuma sunnar Ibn Taymiyya ne, mu ce muku Ibn Taymiyya Ibn Taymiyya ne, ba annabi ba ne ba. Ku je can ku riƙe Ibn Taymiyan ku. Sannan idan kun ce wai dan neman goyon baya ne wajen ganin su sun tabbatu, ma'ana sun kare kansu, sai mu ce shi ma Balalau ƙungiyar Izala ta fara. Ashe gemun Izala yanzu ya kama da wuta ne kuke neman mai zuba muku ruwa. Oh, to idan har abin da Balalau ya yi na kai goron zawarci wa sauran ƙungiyoyin musulunci ba yana nufin kai goron zawarci ba ne, to ta yaya na Masussuka zai zama haka? Ku kun kai naku goron zawarcin sai aka ki karɓa, Masussuka kuma sai ya kai nashi sai aka karɓa. Oh, wannan ne yake ba ku haushi? Sannan ku sani, ba Masussuka ba, wanda ma bai da addini, kafiri mai ƙaryata sabuwan Allah, kafiri mai ƙaryata samuwar Allah ma yana da 'yancin ya addininsa a Najeriya, kuma ba hurumin gwamnati ba ta da hurumin hana shi, in dai ba tashin hankali yake tadawa ba cikin jama'a, ko kuma yana abu babu hujja babu dalili, kawai da neman fitina. Alhali kuma mun ga Masussuka ba haka ba ne. Masussuka yana da hujjojin shi da dalilansa wanda ya dogara da su, kuma yake da awarsa a kansa, kuma baya kira zuwa ga ta'addanci, bai kira zuwa ga tashin hankali, kawai yana tallar aƙidarsa ne kuma bisa hujjoji. Don haka abin da ya kamace ku shine kuma ku fito ku yi tallar taku. Masu hankali ne za su tantance wanne ne gaskiya, wanne ne ba gaskiya ba, wacce ce mai kyau, wacce ce jabu. Amma ba kiraye-kirayenku da gwamnati ba, ko kuma neman jingina da wasu don a kawar muku da abin da ku ya addaba. Bai addabi kowa ba sai ku. Abin kunya da kuke aikatawa. Don haka ku sani, goron zawarci Izala ce ta fara, Balalau. Sannan kuma wuta da ta kama a gemun Izala take neman ruwa, ko take neman masu sa mata ruwa a ƙungiyoyin musulunci. Sannan ku sani, sunnar da kuke magana ba sunnar annabinmu ba ne, ba sunnar annabin musulmai ba ne. Muminin musulmi ko cikakken musulmi mai kishin musulunci, to wannan annabin ba annabinsa ba ne. Da haka in za ku je ku nemi, in za ku kare sunnar can, wannan sunnar ku je ku kare, amma mu ba za ku rena mana wayo ba. Alhamdulillah, karo na farko masoya Annabi Muhammad na gaskiya sun fara gane kansu, kuma kansu ya fara haɗuwa. Muna fata Allah ya ci gaba da haɗa wannan kan. Na gode.